Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Amin amin.
Amma dai kawai ka gaya masa gaskiya.
To shikenan. Shikenan Yusuf, nagode. Sai an jima.
To Allah ya taimaka.
Sai an jima.
Taimaka.
A ina kike Laila, kukan ki ne na jiyo, sauti na muryar ki na ji Laila sai na biyo. Waye taɓa mini ke Laila in ya iyo.
Ina rasa gane wannan kukan da kike yi. Sai ka ce mun yi wani sabon abu.
Ai ba za ka taɓa ganewa ba, saboda babu zuciya a cikin ƙirjinka.
Idan babu zuciya a cikin ƙirjina, ta yaya nake adana son ki?
Sona? Wallahi baka sona kuma baka taɓa sona ba.
Laila zo, tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Laila wai menene ne? Laila wai menene ne? Tauraruwar mata Laila, igin biyar mata Laila, na kuma Laila, ki taso Laila, daure ki juyo Laila, murmushin kishi na biɗa Laila.
Idan baki biyayya ga mijinki ba, Allah ya isa mu. Idan baki biyayya ga miji ba, Allah ya isa mu. Ba mu yafe miki ba. Dan ke ce madubin da zai duba ya ki kyautata masa, ya zama masa godiya. Babu abin da za mu yi masa a yanzu, ke kika rage ki bisa biyayya da zai gode, ya san wace ce ya aura, ya san yar waye ya aura, go ya ga girman mu da mutunci. Abin da yake mana yayi yawa.
Laila wai menene? Igin biyar mata.
Ke ce za ki saka masa a madadinmu ta hanyar yi masa biyayya da kuma ɗauke duk wasu haƙoƙin shi da yake kanki. Ya kamata ki zama mishi mata ta gari yadda zai alfahari da ke a ko'ina. Kar ki sake ki saba masa.
To, ina son.
Murmushin kishi na biɗa Laila. A ina kike Laila, kukan ki ne na jiyo, sauti na muryar ki na ji Laila sai na biyo. Waye taɓa mini ke Laila in ya iyo. Laila zo, tauraruwar mata. Laila zo, tauraruwar mata. Laila kin fi dubu cikin mata. Ina Laila, ina Laila zo, tauraruwar mata. Laila kin fi dubu cikin mata. Laila wai menene ne? Laila kin fi dubu cikin mata.
Cewa za ka yi lungu ka samu ka zauna.
Maganar ta mace take buƙata haka.
Wace irin magana ce kake buƙatar lungu?
Bari dai in samu in sa aka maka abin sanyi ka ɗan taɓa.
Kaga tsaya. Ni ba wani abin sanyi na zo taɓawa ba. Na ƙoshi. Ka san da zumuri idan ka ce za ka gaya magana, musamman ma wacce shafe ni.
Ƙwarai kuwa, ni na rasa ma ta yaya zan fuskance ka da wannan maganar. Domin na san dole abin da za ka ji daga gare ni zai girgiza ka.
Ban so aka ce zaka ji magana daga bakina, sai dai kawai yanayi da ya kasance domin.
Kaga, wannan kewaye kewayen da kake bashi da amfani. In za ka fito ka faɗi magana, wanda ka fito ka faɗi magana kawai.
Dole ne. Dama ina so in faɗa ma ni ka sanya ido akan matarka. Ina da ƙwaƙwarar hujjar da zan iya ce maka tana cin amanarka.
Lafiya kalau kuwa? Ya za ka kalli mata za ka ce kana tabbacin tana da wannan wace irin magana ce?
Lafiya ta ƙalau. Na san dama dole magana za ta girgiza ka.
Ah, dole magana ta girgiza ni mana. Ya za ka ɗauko abu mai ƙazanta irin wannan kallon ƙaya da matata kuma ka ce wai ba zan girgiza ba?
Ba ɗaukowa ya na lanƙaya mata ba. Na ganta ne.
Ka ganta kenan tana lalata. Abin da ke so ka ce kenan ko?
Ban ce na gana tana lalata ba. Amma a yanayin da na ganta da inda na ganta da abin da suke zai iya sawa a ce tana yi.
Kaga, kar ka buɗe baki ka faɗi abin da zai samu je gaban alƙali ni da kai.
Aliyu, ba fa zargin ta nake ba. Na ganta ne a gurin shan ice cream ita da wani gayi. Yana bata a baki tana bashi.
Kaga.
Wannan gayin ɗin lecturer ne a wani university.
Kaga.
Na san shi.
Kulo ka bar wannan maganar. Ka gane wannan abin da kake faɗa ƙarya ne. Ban yadda ba. Ha, na fa san matar da na aure za ka yi wannan magana. Ƙarya kake yi.
To Aliyu, menene riba ta idan na yi mata ka ƙarya?
Kai ka sani, kai ka sani. Akwai abu da ƙarya ma ƙarya kake wallahi.
Waye taɓa mini ke Laila in ya iyo, Laila zo, tauraruwar mata. Laila zo, tauraruwar mata. Laila kin fi dubu cikin mata.
Aliyu, ba fa zargin ta nake ba. Na ganta ne a gurin shan ice cream ita da wani gayi. Yana bata a baki tana bashi.
Kaga.
Wannan gayin ɗin lecturer ne a wani university.
Kaga.
Na san shi.
Kulo ka bar wannan magana. Ka gane wannan abin da kake faɗa ƙarya ne. Ban yadda ba. Ha, na fa san matar da na aure za ka yi wannan magana. Ƙarya kake.
To Aliyu, menene riba ta idan na yi mata ka ƙarya?
Kai ka sani, kai ka sani. Amma ƙarya kake wallahi.
Laila wai menene ranuwar mata? Laila zo, tauraruwar mata. Gidai na kuka Laila, tauraruwar mata Laila, igin biyar mata Laila, na kuna Laila, ki taso Laila, daure ki juyo Laila, murmushin kishi na biɗa Laila. Gidan na kuka.
Baiwar Allah, sannu fa, ban taba zata za ki shigo titin ba ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunanki Madina, ni kuma sunana Maka. Sunana Maka.
To maka mu je dan
Kati ne dama zan baki. Kati na ne, kati na ne. Dan Allah kar ki manta ki kira ni.
Nan kira ka, dan kira ka, dan Allah. Ya kamata kai ne ɗauki
Sai bata min lokaci.
Idan har duniyar za ta san cewa a kanki ne na zama sakarai, an san cewa ban yi laifi ba. Kina tausayin shi ana dab da za a yi mishi ƙwace ko?
Ba wanda zai mishi ƙwace, kai nake tausayi in dai har abin da ka faɗa tattar da ni haka yake.
Ina son bayyana miki abubuwan da suke faruwa da ni a duk lokacin da na kalle ki. Yadda zuciyata take suranta min ke cikin yanayi na musamman.
Laila zo, tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Laila wai menene ne kike kuka? Laila wai menene ne na ce ki kuka? Laila wai menene ranuwar mata? Laila zo, tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata.
Yadi, yana kana ta kallo na kamar baka taɓa gani na ba.
Ai kin san kullum na ganki kamar ban taɓa ganin ki ba ne.
To ka ci gaba da kallo na, ai I'm all yours. Kana da daman da za ka yi ta kallo na. Wasu mana.
Babu wasu sai ke, ke kika kwanta min a rai.
Ba na so, daman tsautsayi ne yasa na ce zan siya, kuma na samu wanda ya fi wannan. Ni ban ma san haka kike da naci ba, ni da ba zan ce zan siya a wurinki ba.
Kin ga, kada fa ki jawo a samu matsala.
Ke kika sani.
Amma bai kamata ki dinga ɗaukan alƙawarin da kika san ba za ki cika ba.
Ok, to na daina.
Ana riga irin su Shata, irin su Ɗan Indo, irin su Ɗan Ƙwairo, Malmalo, kai. Ga hulanka. Kai, wani irin riga ne wannan? Fice min daga aji. Wannan shine rigar zuwa makaranta? Fice na ce, out. Out, I said. Senseless. Ana maganar mawaƙan gargajiya. Irin su Shata, su Ɗan Indo da sauransu. Malmalo, Ɗan Ƙwairo da kuma sauransu. Bambanci tsakanin mawaƙan gargajiya da kuma mawaƙa na zamani ne. Kamar yadda na gaya muku, mawaƙan gargajiya da kuma mawaƙan zamani suna da bambanci iri daban-daban daban-daban yanzu. Nake so wannan ya zama muku assignment zuwa gobe, sai ku zo mana da bambanci tsakanin mawaƙan gargajiya da kuma mawaƙa na zamani yanzu. Akwai mai tambaya akan jawabin da na yi? Ina jin ka.
Malam, tambaya ta ita ce, za in an kawo bambance-bambancen nasu tare da sunayensu?
Yare?
Malam, da Allah zan ba wata wayanta ne.
Wata wa kenan?
Siyama Adam Buhari.
Siyama Adam Buhari. Laila. Laila. Allah, akwai kuɗi a gurin ki cash? Ki bani 5000 naira kafin fita je ATM.
Murmushin kishi na biɗa. A ina kike Laila, kukan ki ne na jiyo, sauti na muryar ki na ji Laila, sai na biyo. Waye taɓa mini ke Laila ki biyo, Laila zo, tauraruwar mata, Laila zo, tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata.
Wace ce Siyama Adam Buhari?
Ni ce, malam.
Yaki. Siyama Adam Buhari? Adam Buhari?
Eh.
Ba ta wayarta. Ina jin ka.
An kawo bambance-bambance.
Na ji sunanki Siyama Adam Buhari ko?
Eh.
Ke kanwar Laila ce?
Ai yayata ce.
Allah sarki. Na san ta ai da daɗewa. Yanzu ta yi aure ko?
Eh, ta yi aure tun da daɗewa.
Allah sarki Laila. Ai wato na so Laila ƙwarai da gaske a wancan lokacin. Maƙiya ne kawai 'yan sa ido suka raba ni da ita, suka je suka gaya mata cewa wai ni ba mutumin kirki ba ne. To amma alhamdulillahi yanzu mun haɗu da ke, kin san wane ne ni, kin san halina, ko ba haka ba?
Wallahi malam, kai mutumin kirki ne, Allah ne dai kawai ba za ka aure ta ba.
Ƙwarai da gaske. So wato a yanzu sanin cewa ke ƙanwarta ce ya sa kika ci wani jarabawa a gurina.
Jarabawa kuma?
Ƙwarai da gaske kin ci jarabawa. Saboda ai na san cewa kin daɗe kina so na. So wato kuma na ƙi amincewa ne da soyayyarki saboda in gwada irin haƙurinki. Saboda ta wannan hanyar ne kaɗai ake gane masoyi na asali, masoyi na gaske, ba wai masoyi na baki kaɗai ba. Wanda zai iya haƙuri da kai ya so ka kowane irin hali. To tabbas na yarda na amince da soyayyarki 100%. Yanzu na samu nutsuwa cewa na samu matar da zan aura. Ni ma na zama magidanci.
Haka ne. Amma malam, ka wahalar da ni.
To ai ni ma na wahala ai. To amma dai yanzu ai abubuwa sun zo ƙarshe, ko ba haka ba?
Wannan shine dalilin da yasa bana harka da ita, saboda bana son harka da mutumin da yake da ƙorafi. Ƙorafin ma akan abin da bai kai ya kawo ba. Kin ga idan baka yi harka da mutum ba, sai a zauna lafiya. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To, kin ga ke ma abin da kika yi yayi daidai kenan. Shikenan, sai kin fito din. Sai kin zo. Nagode. Ke kuma daga ina?
Daga school mana, don ko gida ban je ba. Na zo miki da kyakkyawan labari.
To, ba ni in sha, kuma idan bai mun ba kin san halina sai in mangare ki.
Zai miki ma, don wani abin al'ajabi ne. Wani gaye ne Allah ya ɗora min san shi. Lakcara ne a makarantar mu yake.
To,
Ikon Allah. Ashe ma kun taɓa yin soyayya da shi tun da daɗewa, tun kafin ki yi aure.
Soyayya kuma? Me sunan shi?
Sunan shi Safwan. Wallahi biki ga yadda nake bala'in san shi ba.
Safwan? Kin ga Siyama. Dan Safwan ba mutumin kirki ba ne ba.
Ba haka yake ba. Ba gaskiya ba ne ba abin da aka gaya miki. Safwan mutumin kirki ne.
Aka gaya min me?
Ai ya gaya min duk yadda aka yi kuka rabu. Aka zo aka same ki aka gaya miki ƙarya da gaskiya a kansa, kika kama kika hau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siyama, kin tabbatar da cewa ba zan cutar da ke ba ko? To dan Allah, dan Allah ki rabu da Safwan ɗin nan.
Akan soyayya za ki iya cutar da ni tunda kika cutar da kanki ma, kika rabu da mutum mai mutunci da kirki kamar Safwan.
Kin gani, duk abubuwan da Safwan ya gaya miki wallahi ƙarya yake. Babu wata alaƙa da taɓa shiga tsakanina da shi. Bai taɓa soyayya da ni ba. Ya gaya miki haka ne saboda ki yadda ki so shi.
Na so Safwan tun kafin na san cewa ya so ki. Don haka wannan maganar ma ki daina yin ta don ba gaskiya ba ce.
Wato ni ba za ki ji magana ta ba ko? To zan je har gida in samu Umma in gaya mata, wallahi sai na bi hanyar da duk zan bi in raba ki da ke da Safwan ɗin nan.
Saboda me? Saboda kina kishi ko kwa me? Ki tuna fa ke fa yanzu da mijinki. Wannan ba daidai ba ne.
Ni kike gaya wa haka? Saboda ina ƙoƙarin in raba ki da mutumin da yake ƙoƙarin ya tura ki inda bai kamata ba?
Babu wani haɗari.
Siyama, kin san me kike yi kuwa?
Wannan ba rayuwa ba ce.
Siyama! Siyama! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene dalilin da zai sa na cutar da ke? Menene dalilin da zai sa na raba ki da shi idan har ya kasance mutumin kirki?
Kishi kike yi, kin rasa ni kuma na samu.
Kishi? Akan wa? Da me Safwan ya kai Aliyu? Babu mace da ta yi sa'ar miji kamar ni, akan me zan yi kishi da wani da ba mijina ba?
To in haka ne mana, ki yadda kin yi kuskure, yanda kika ɗauke sa ba haka yake ba. Duk abin da aka gaya miki akan sa ƙarya ne.
Ba wani wanda ya gaya min magana akan shi.
Wanda ya gaya magana akan shi, nazari ne da kaina na gane cewa ba mutumin kirki ba ne ba.
Ni dai ina son shi.
Kina son shi? Baya son ki. Wallahi baya son ki. Ba na so ki zo daga baya ki zo ki nadama. Shi yasa nake gaya miki yanzu.
Wannan tunaninki ne.
Wai ke, wai me yasa ba kya jin shawara yaki? Kin fita hankali ne? Tana hango abin da zai cutar da ke ne, take son ta hana ki. To bari in faɗa miki, daga yau ka in ƙara jin kin bi wannan maganar wannan wanda take son ta hana ki da shi. Kuma ka in ƙara jin an ce kin zo wajensa, kuma ka in ƙara jin ya kira ki. Ko waye shi. Saboda dai kin san dai ta fi girme ki, ta san abin da zai cutar da ke, kuma ke kanwata ce. Ai ba za ta so abin da zai zama zai ba za ta so abin da zai cutar da ke tana kallo ba.
Haba baba. Ya na samu wanda nake so zan aura. Kawai ta zo ta tashi ta zo ta faɗa muku ƙarya da gaskiya, ba a jarraba shi ba, ba a yi komai ba, ba ma a gan shi ba. Ku tashi ku yadda da maganar ta.
A wajen jarraba shi ne ke kina iya faɗuwa, abin da ake gudu kenan. Don haka kawai ki rabu da shi shine.
Shine mafita ne.
Kin yi amfani da cewa an fi son ki a gidan nan. Ba ni da ikon yin komai sai abin da ranki yake so. Kina musguna mini, wannan zalunci ne.
Ka fita daga harkan ƙanwata Safwan. Idan ba haka ba, wallahi tallahi za ka yi nadama.
Idan har kina so a yi wannan magana, to ki fito mu haɗu.
Ba zan fito ba. Na ce maka ba zan fito ba, amma ka sani cewa ka fita daga hanyar ƙanwata, in ba haka ba, wallahi za ka yi gagarumin nadama. Na gaya maka.
Idan fa har na yi nadama, to tabbas ke ma zaki. Domin ba zan taɓa rabuwa da Siyama ba sai na same ki. Idan har ban same ki ba, to tabbas na tare da ita. Kuma kada ki manta abubuwan da muka yi da ke, ita ma dole ne mu yi da ita ko?
Laila zo, tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Ina Laila, ina Laila, Laila zo, tauraruwar
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waiter. Irin abincin ka nake so ne wallahi. Hello? Ahmad. Kaga karkace haka. Kaga wanda fa yake cikin soyayya abin tausayi ne. Sai dai Allah ya fito da shi. A ba na shakka cewa zaka iya faɗan haka. Ƙwarai. Amma ya kamata ka san halin da nake ciki. Kaga Maryam daban take, sauran mata daban. Kar ma ka haɗa ta da su. Yawa. Sai dai mun yi magana. Irin wannan za ka kawo.
Abokina, na lura dai kamar kai ma kana ciki.
Ƙwarai, kai ma kana cikin ruɗin so ne?
Babba ma kuwa.
Kaka kira shi babba a gabana saboda nawa ya fi naka girma.
A, na kan dai ka sani.
Ni fa saboda halin da na shiga da ta baro garin da nake nima na biyo ta.
Amma me ya raba ka da ita, sannan kuma me yasa ta dawo nan garin?
Abin sirri ne, idan na gaya ma za ka riga kallo na wani kafir kafir.
Na fa zan kalle ka kafiri, abin da ni ma ina cikin tsamo tsamo.
Haka ne. Amma dai gaskiya naka yanayin ba nawa yanayin ba ne.
Na fuskance ka. Amma bari mu bar nan gurin in zauna in baka labari tsaf, za ka tabbatar cewa irin yanayin da kake ciki shi nake ciki. Na ga alama baƙo ne kai, baka san kowa ba a garin nan, to yau ka sani. Ina dai ka sauka tukuna?
A nan ne Imagis ɗin na sauka. Ina zuwa nan. Hello?
Hello? Yaya Aliyu. An ce ba da lafiya, ta yanke jiki ta faɗi.
Inna lillahi. Me ya faru da ita? To shikenan, ga nan zuwa.
To.
Wata ƙanwata ce wallahi ta ɗan samu haɗari.
Subhanallah.
Eh, saboda haka zan je saboda zan tura musu kuɗi. Na ga akwai banki a nan ƙarshen layin.
Okay.
Eh.
To shikenan, to shikenan.
Na gama. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Subhanallah. Ya aka yi, me ya same ta?
Wallahi ni dai na dawo daga aiken da ta min na same ta a kwance a ƙasa.
Inna lillahi. Me likita ya mata yanzu?
Allurai yi mata ya bata magani shine take ta bacci.
To ka ji yanayin halin da na tsinci kaina a ciki kenan. Shi yasa nake ji har a raina ba zan taɓa iya rabuwa da ita ba. Ko da ko aure 10 ne a kanta. Kai yanzu haka da Allah zai sa in ga mijin nan nata, to tsaf na iya kashe shi. Kaga ta zama bazawara kenan, sai in aure ta cikin sauƙi, ko kuma a'a mu ci gaba da zaman daduro kamar yadda muke yi da ita har yanzu.
Wai yanzu san da kake mata har ya kai haka?
Ya wuce haka. Ina mai tabbatar maka ya wuce haka. Tsabar santa da nake yi, ina nan da hotonta a gefen gadona. Kullum idan na zo zan kwanta sai in ƙura ma hoton ido ƙurr har sai bacci ya ɗauke ni. Haka da zarar na farka da ita nake farkawa, kaga na buɗe ranar da ita kenan saboda tsabar santa da nake yi.
Ni ma zan so a ce na ga wannan hoton nata saboda ga irin kyan da take da shi har ka ruɗe akan ta haka.
Eh dole ka gani, bari in ɗauko ma, zauna ina zuwa. To ka ganta kenan, ya ka ganta amma?
Kai zan tambaya ka ganta, dan ni dama mun yi tsawon shekaru muna tare da ita.
Laila?
Ƙwarai kuwa. Matata ce.
San ki. Saboda ya ƙuntata mu. Na zaɓi na gaya miki hakan ne don na gyara tsakanina da ke, ko da kuwa aurena zai ƙare. Saboda duk duniya ba ni da wadda ya fi ki.
Na yadda da ke. Da Safwan yana nuna min tsana, amma daga baya na ga ya canja matsayin da yake da shi. Tun daga ranar da ya ji an ce sunana Siyama Adam Buhari, ya canja. Na yi miki alƙawarin na daina kula shi, kuma sirrinki yana nan a matsayinsa. Amma don Allah ki kiyaye gaba.
Siyama.
Na?
Ba mu guri za mu yi magana.
Okay.
Ki gaya min. Me namiji zai wa mace ta kasance mai riƙe mishi amana? Ki gaya min abin da mace take buƙata namiji ya mata kan ta zama mai amana a gare shi. Tambayi ki nake, ki gaya min. Wai anya a cikin ku mata akwai masu halacci kuwa? Tambayi ki nake.
Kada ka fenta mata duka da baƙin fentin da na yau kaina. Na sani cewa ni butulu ce. Ba ni da kirki sannan ba ni da halacci. Amma ka sani cewa wallahi tsautsayi ne yasa na aikata abin da na aikata yau.
Tsautsayi? Kar ki gaya min magana tsautsayi a nan. Ki je ku gama yin fasikanci da mutum sannan ki zo ki ce tsautsayi ne? Haka tsautsayi yake?
Daga farko tsautsayi ne. Daga baya na tsani kaina. Na guje masa, amma shi ya matsa min. Saboda shi ne na ce ka canza min layina. Sannan daga baya ya aiko min wasu hotuna. Ya ce idan har ban dawo gare shi ba, wallahi sai ya tura maka. Wannan shi ne ya tirsasa ni.
Ki daina cewa ya tirsasa miki. Ƙarya kike yi. Duk abin da kika aikata da sarrin kika aikata. Kin bani mamaki. Kai can ki Laila. Kin fita a raina, na tsane ki yanzu.
Na tsane ki. Wallahi ba na ƙaunar in ƙara ganin ki kusa da ni a rayuwa. Da zan ƙara ganin ki a gaba, ina tunanin kashe ki zan yi. Ba zan baki da rai ba. Na tsane ki, na kuma sake ki, na sake ki, na sake ki.
Gidai na kuka dai, tauraruwar mata dai, igin biyar mata dai, na kuma dai, na ki taso dai, daure ki juyo dai, murmushin kishi na biɗa dai. A ina kike Laila kukan ki ne na jiyo, sauti na muryar ki na ji Laila sai na biyo. Waye taɓa mini ke Laila na iyo, Laila zo tauraruwar mata. Laila zo tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Ina Laila, ina Laila zo tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Laila wai menene ne kike kuka? Laila wai menene ne na ce ki kuka? Laila wai menene ranuwar mata? Laila zo tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Tauraruwa Laila, tauraruwar mata, Laila zo kin fi 'yan mata. Laila zo tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Tauraruwa Laila, tauraruwar mata, Laila zo kin fi 'yan mata.